An ce mun wani babba daga cikin manyan ƙasar nan ba yi da lafiya, ya je wata ƙasa, ya je ya ga likita. Sai aka yi masa bill na kuɗin da likita zai duba shi, ɗaruruwan miliyoyi fa. Wallahi aka ce kuma duba shi kawai za a yi fa, ƙila ɗan yi masa physiotherapy, a ɗan gasa masa ƙashi. Kuɗin da aka caje shi zai sai irin wannan injinan guda 100 a kawo Najeriya, amma shi kaɗai. Kuma ba wai injin fa aka siya ba, kawai shi dai a duba shi, a ɗan yi masa massage, a gyara masa jiki, a yi kaza, a yi kaza, ya dawo. Haka lokacin da ka ɗauki kuɗi ka tafi neman lafiya waje, Indiya ne, Dubai ne, Egypt ne, ina ne, to yanzu ka talauta asibitin ƙasarka. Yannan kuɗin da zaka je ka kai asibitin wata ƙasa, su su ba wa ma'aikatansu su samar da magani, su yi kaza, su yi empowering ɗin ƙasarsu, kai kuma ka lalata ƙasarka.